Mamaya kashi na ɗaya da ɗaya, wato 11. Haka ya ta saƙawa yana kwancewa har ya aminta da zai tari Shema'u da maganar domin ta shige masa gaba akan lamarin soyayyarsa da ƙawarta Bilkisu. A kashi na 10 inda muka dakata kenan. Har ila yau daga taskar Ɗan Hamza, littafin Mamaya ya samu rubutowa daga Hauwa'u Salisu, yayin da cikin ƙwarin gwiwa kuwa irin ta mazaje ya wuce akan zai je ya same ta. To a ɗaya gefen kuwa a cikin labarin namu, cikin ƙwarin gwiwa irin ta masu tabbas, Hurera ta ci gaba da zagin aljanan nan tana tsine mata albarka. Ita dai aljana kanta na ƙasa, bata ce mata komai ba. A hakan ɗin bata ɗago kanta ba. Hurera sai murna take a cikin zuciyarta, ta samu magani mai ci, dole za ta rama abin da suke mata na cutar da ita da zaluntanta da suka yi. Bata manta da wannan aljana ba, ita ce a kwanakin baya ta sarawa ta sa ta rawar Indiyawa don mugunta, inda ta dinga kifa mata mari har ma da su rero waƙar Indiya. To yau duk za ta fanshe ita ma, sai ta sa ta kira ta yi mata wannan ɗin. Waɗannan yaran nan guda biyu da suke wahalar da ita, ta sa ta kira su ta zo su ma su zo ta ci ubansu la'ada waje su ma. Ta yi nisa a cikin wannan tunani na ramuwar gayyan da za ta yi wa aljanan nan, yayin da aljanan ta soma rikidewa ta fara canza siffa zuwa mummunan baƙar halitta mai ƙaton kai da hanci da baki daujeje buɗe, haƙora cako-cako duk jini, idanuwanta sai zub da jini suke yi gulma-gulma, baƙiƙirin babu kyan gani. Wasu manyan tsutsotsi suka fara fita daga bakinta zuwa inda Hurera ta zana ta, wai suka fara fitowa daga inda Hurera ta zana mata bulala, suna daɗa tsayi da kauri, suna daɗa tsayi da kauri, sai bin ɗigon jinin nan da ya ɗiga suke yi. Amma su jikinsu fari ne, suna shan jinin nan, kana iya ganin yadda jinin yake kwance a jikinsu jawo. Hannuwanta ɗauke da waɗansu irin ƙumba masu girma zaƙo-zaƙo, babu kyan gani, sai huci take irin na ɓacin rai da fusata. Jaruma Hurera kuwa duk abin nan nata bata ma kalli inda aljanan nan take ba, hankalinta ya tafi kan irin izayar da za ta gana wa aljanan nan ta huce takaicin muguntar da suka dinga gana mata a kwanakin baya. Ganin kamar idan ta ɗauki layar nan a hannunta ta sake shafawa, ta shafa kwallin nan, za ta fi lugugui ta aljanan nan ne yasa ta ƙara shafa kwallin nan, ta ɗauki kullin magani ta riƙe gam tare da cewa a fili, "Matsiyatan banza, matsiyatan wofi, masu masifar ƙarya, to daga yau na zamo malamar ku, duk inda kuka shiga ni zan yi maganin ku." A lokacin ta kalli wajen da aljanan nan take tare da cewa, "Yau rawan 'yan Nijar zaki mini, mun tafi saƙa, wai ta fi sa za ta fi sa nishaɗi ja'ira kawai." Maganar ta ta tsaya mata ne inda yawun bakinta ya ɗauke lokacin da ta yi ido huɗu da mummunan halittar da ke gabanta, sai yagan fatar jikinta take tana taunawa ba ji ba gani, ga wani baƙin jinin da ke fitowa daga kwala-kwalan manyan idanunta marasa kyan gani. Hurera ta yi maza ta sake riƙe maganin nan gam ta ce, "Maza maza ki koma siffarki ta farko, ba na buƙatar wannan mummunan siffar." Aljanan nan abin da ya kai ta mugun yanayi kenan, abinta sai da ya kai ga farke cikinta ta zaro hanjinta ta fara ci da sauri, ko kallon inda Hurera take bata yi ba. Kwatsam yaran aljanun nan suka bayyana a gabanta suna zaro idanu waje da alamar mamaki suka kalli Hurera da ta fara shan jinin jikinta suka ce, "Ke kam menene ya haɗa ki da 'yar burguma uwar cin naman bil'adama?" Zaro idanu waje Hurera ta yi tana haɗiyan yawo da ƙyar, inda ta sake duban inda aljanan nan take. Kaɗan ya hana ta ta ƙwala ihu domin ta faƙare cikin ta yi faƙare ta fafare cikinta baki ɗaya, ta cinye kayan cikinta duka, babu saura komai, sai ƙoƙarin yago naman cinyarta take tana so ta ci. Yaran nan suka kwashe da dariya suka ce, "Tana gamawa kuwa da kanta naki za ta dawo, za ta zo kayan cikinki za ta cinye sannan ta zo, don haka ba za ta bar ki ba komai sai ta cinye, in ba guduwa muka yi ba mu ma za ta iya cinye mu." Sai kuwa ga zawo ya fara zuba daga zanin Hurera mai ƙarnin tsiya. Duk abin ya girmi ɗakin ɗin. Zuwa lokacin nan aljana 'yar burguma ta cinye cinyoyinta duka biyu, ta jawo wani aljani guda ta danne Ta ƙwaƙulo idanuwansa ta lumbuɗa a baki ta taune. Hurera ta fara rawar 'yan bori tana maƙyarƙyata tamkar wadda ta yi wanka da ruwan sanyi a cikin hunturun sanyi. Hatta haƙoranta sai karkarwa suke. Cikin azabar tsoro ta nufi ƙofa da nufin buɗewa ta fice, amma ƙofar ta ƙi motsawa. Ta buga ta buga ko wani zai ji ta ya buɗe mata, amma tsit, babu alamar kowa a gidan. Zita ya an fisgo ta kamar walƙiya ta ganta gaban aljanan nan. Zuwa yanzu ta cinye yaran nan, sai uban kai kawai da suka rage. Kai da ke gefe yana cewa, "Wallahi tun da kika cinye mu, ita ma ki cinye ta, in ba haka ba sambatul zaman sai zai rama mana." Hurera ta dube sa cikin tsoro ta ce, "Mugun banza, mugun wofi, tunda ta cinye ka ina ruwanka da ni? Dama kai ne rabonta, ni ba rabonta ba ne." Ita dai aljanan nan kallon Hurera take tana ayyana irin azabar da za ta gana mata duka na duka da zagin da ta mata. Hurera ganin aljanan nan ta riƙe ta kamar ranta a ɓace yake, sai ta fara ƙoƙarin bata baki. Cikin tsoro take cewa, "Na rantse da Allah aljanu, na rantse da Allah aljanu gare ni masifaffu masu shegen neman magana. Idan an fi ƙarfinsu su haɗu su zo su yi mana rubdugu, babu zai babu gani, amma idan zaki min lamuni Allah hakan ba za ta sake faruwa ba." Bata gama magana ba ta ji saukar wani uban dundu a bayanta, sai da ƙashin bayanta ya yi ƙara. Ta kware bakinta ta kwaɗa ihu haɗi da cewa, "Ki yi wa Allah ki min iya abin da na yi miki in dai kina da tausayi." Ai ga dukkan alama ba ta jin yarenta, don haka sai kawai Hurera ta koma yaren gwari, a tunaninta za ta dace ta ji mai take cewa. Ganin bata sauya ba ne kawai ba ta da zaɓi sai jibganta take da rankwashinta take. Wannan ya sa ta ta fara yaren Larabcin da take jin malam na yi da Bilkisu. Ta ce cikin azabar zafin dukan da take ci take sha, ta ce, "La'anta minna wa minkum, la'anta minna wa minkum, sabba sabba ya aki." Wata mahaukaciyar dariya aljanan nan ta tuntsire da shi, ɗakin sai da ya amsa kuwa. Abin da ya ta'azzar ya ta abin da ya bada tazara kenan ta fara ambatar, "Kimin rai, daga yau ba zan sake ba, don Allah, don uwayenku mamata." Kawai gani ta yi ɗakin yayi ɗib, babu haske, ko tafin hannunta ba ta gani. Motsin wani abu ta ji ta dinga ji yana sukurniya kamar ɓeraye suna shawagi. Zaro idanu waje ta yi da cewa, "Na shiga uku, na lalace ni Hurera, yau me zan gani haka?" Kamar daga sama ta ji an ce, "Baki shiga uku ba, don yau sai mun yi faɗa irin na masifan damben bala'in zagin ta da gari ni da ke. Idan na cinye ki shine za ki shiga 10 ba ma uku ba, masifaffiyar banza." Hurera sai hawaye take tare da cewa, "Wallahi ban da masifa, duk ƙarya ce da burga, ko jariri bai kai ni haƙuri ba." Buge mata bakin da aka yi ne tamkar leɓenta zai faɗo ƙasa ta ji zafi. Cikin wata irin bahaguwar murya aka ce, "Hurera, kin ce ke ce uwar tijara ko?" Ta ce, "Wallahi ban ma ce ba, idan ma na ce to suɓutar baki ce, kuma ƙaryan banza nake yi, ja'irin bakin nan nawa ne kawai." Bulalan da ta ji saukar shi a bayanta ne mai zafin gaske, sai da ta gantsare cikin azaban zafi ta ce, "Allah ya saka mini, tunda dai kun san dai ƙarya na shirga muku, ni ba masifaffiya ba ce, tunda tijara saliha ce, ni kuma a tambayi malam ma ni saliha ce." Baki ɗaya haske ya bayyana a ɗakin, sai kawai ta ga wasu manya-manyan ɓeraye na cin wata irin daddawa suna dariya suna juyi. Daga gefe guda kuwa aljanan nan ta sauya kamanni zuwa na jikin alade. Fuskan nan nata wani irin yanayi, fuskan zabo ne da ita. Tana tsaye tana kaɗa bindinta, hawayen jini ba su daina zuba daga idonta ba. Hurera ta fara ƙoƙarin tuno addu'ar da aka koya mata idan za ta tafi rafi ɗiban ruwa da daddare. Nan ta buɗe bakinta da ƙarfi ta fara karanto addu'a cikin farin ciki da tuno da ita da ta yi a yau. Ta sha dan karanta wannan addu'a, ta sha ƙoƙarin karanta wannan addu'a kwanakin baya tana mantawa, yau dai Allah ya so ta ta tuno. Ta rintsa idonta ta fara, "Allahumma laƙar turtur wala warwar." Allahu akbar! Kai, lallai inna Huraira ta ba mu addu'o'i da yawa a cikin wannan lamarin. "Allahumma lakar turtur wala warwar in ga kar mu sake haɗuwa fi duniya Daidai nan malam ya sallama ya shigo gidan, kai tsaye ya nufo ɗakin Hurera da kayansa niki-niki yana hamdala. Tura ɗakin kawai ya sai ga komai ya ɓace, Hurera tana tsaye tana ta sambatu. Ya girgiza kai ya ajiye kayan ya ce, "Hurera, lafiya kike tsaye kamar wadda ta yi ma sarki ƙarya?" Zai sake magana ya ji wani wawan mugun wari ya shige masa hanci kai kamar an kashe mushe. Ya toshe hancinsa yake cewa, "Hurera, ɓera ya yi masai a cikin ɗakin nan ko?" Kallon jikinta kawai ta yi ta ga zawon da ta yi ne yake wari. A lokacin shi ma ya bi ta da kallo, ya gane ma idanunsa zawon da ke jikinta har ya kwarara a ƙasa. To fa masu sauraro, me kuke tunani zai faru a nan kuma? A ɓangaren Malam Aminu kuma, zai iya gaya wa Shema'u abin da ke damunsa? Ina labarin ya malam ne? Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. A ɗaya gefe na labarin namu, cikin ƙwarin gwiwa Malam Aminu ya isa gidan su Shema'u, jikin shi na bashi ita ce kaɗai za ta zame masa katanga mai tsanin da zai kai ga Bilkisu ya same ta matsayin matarsa a bar alfahari. Ba da jimawa ba sai gashi ta fito fuska ɗauke da mamakin jin yaro ya ce in ji malamin su Aminu ne. Bayan gaisuwa ne ya fara karanto mata abin da ke tafe da shi. Ba ƙaramin girgiza ta yi ba da jin cewa san Bilkisu yake. Ba Bilkisu ba, ko ita ba ta son sa, balle Bilkisu da ya maida jakar gidansu, dukan safe daban, na rana daban, na yamma daban. Amma sai ta basar ta ce, "Babu komai malam, Bilkisu na da wadda take so, wadda kai ma ka san shi." Ta kau da kai kada Nasir ya ga dariyan da take neman kuɓuce mata. A jera zuciya mai ƙarfi ya ce, "Ba shakka na fahimci sojan nan yana mugun santa, amma hakan bai sa na ji ɗarɗar a zuciyata ba. Ki taimaka ki zame mini tsani na isar da soyayya ta gare ta, Shema'u, don Allah." Ajiyar zuciya ta yi, domin kuwa ita ma domin so yake ya saka ta a tashin hankali ga dukkan alama. Ta yaya zai tunkare ta da maganar ta shige masa gaba kan lamarin soyayyarsa bayan Nasir ya ce ita ce mai kula masa da duk wani motsin Bilkisunsa? To me zai faru idan ya samu labarin ita ce ta haɗa Bilkisu da wani kuma? Kai, ba zai yiwu ba a gaskiya. Bata san a fili ta yi furucin ba sai da Malam Aminu ya ce, Na ɗauka taron ku fa taron ku ta gaskiya da gaskiya ce amintar ku ke da Bilkisu, domin masoyin gaskiya baya barin masoyinsa ya kai kansa ga halaka. Ina nufin bai kamata in ki bar ƙawarki ta riƙa makauniyar soyayya ba. Ki yi duba ga yadda ya mini shegen duka har na suma saboda na ɓata masa rai kawai. To baki ga gudun ita ma wata rana kar ta ɓata masa rai ya mata yadda ya mini ba? Kin san fa soja dukan mata suke yi. Baki ɗaya ya jefa ta cikin tunani, domin ko maganarsa gaskiya ce, an ce sojoji dukan matansu suke. To amma ai Nasir ya yi fice ko a sojoji, yadda yake son Bilkisu shaida ne akan ba zai iya takura mata ba balle ya duke ta. Amma ta yaya za ta taya ƙawarta addu'ar Allah ya mata zaɓin alkhairi tsakaninsu? Haka suka yi sallama ba tare da ya samu amsa ko alamar ya samu karɓuwa ga Shema'u ba. Sai dai kam dai duk da hakan bai ji alamar karaya daga zuciyarsa ba kan lamarin soyayyar Bilkisu. A haka ya koma gida yana tunanin sabuwar mafitan da zai samu cikin sauƙi ya bi don samun soyayyar Bilkisu. A gefe guda kuwa, a ɗaya gefen kuwa, daji ne, babban daji wadda babu alamar akwai mutum a cikinsa. Baki ɗaya manyan bishiyoyi ne gajeru masu duhuwar gaske a cikinsa. Ko tsuntsu guda ɗaya ban ga gilmawarsa ba balle kukansa. Yawan bishiyoyin tare da girman ganyayensu ne ya saka duhu ya samu a wurin ɗin a cikin dajin. Akwai wata gabjejiyar bishiya guda ɗaya wadda duk ta fi sauran girma da cunkushewa a cikin bishiyoyin dajin. Jikinta akwai zanen ƙaho da zanen tukunya, an yi mata ado da wasu ƙyallaye koraye da jajaye. Wata ƙaramar tukunya ne a aje a daidai bakin wawa keken kogon da ke jikin bishiyar ɗin. Dajin baki ɗaya tsit yake, baka jin motsin komai, baka ganin kowa, tamkar tsohuwar sahara. Wannan shine dajin da ya kasance dajin sarkin baƙaƙen aljannu masu taƙama da ƙarfin tsafi da sihiri, wato mahaifi ga aljana Ruƙiyatul Zayyanul Murrash bin Zainul, wadda ke matuƙar ƙaunar Nasir.
Cikin wani mawuyacin hali ta bayyana a dajin, a daidai bakin bishiyar ɗin ta zauna, jikinta na zub da jini, tana nishi sama-sama tamkar ruhinta zai bar gangar jikinta. Wata uwar tsawa da walƙiya ne ya bayyana mai tartsatsin jar wuta. Wasu ganyaye, wasu guntayen tsoffi ne suka bayyana daga cikin kogon, suka ɗauke ta suka koma inda suka fito. Yana zaune a gaban kayan surkullensa, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, fuskansa babu alamar rangwame ko sassauci. Ya dage iya ƙarfinsa ya sa uban ihu wadda ya sa baki ɗaya dajin ya fara girgiza, abubuwa suka fara tarwatsa ko ina ya amsa kowa na ihunsa. Cike da alwashi ya fara magana, na rantse da abin bautata sai na ruguza masarautar sarkin fararen aljanu. Zan gwada masa ƙarfi da irin ƙarfin tasirin tsafi na, ko shakka babu tun da ya taɓa min gudan jini na sai na kassara rayuwarsa tare da sauran mabiyan bayansa. Cikin fusata ya ɗora hannunsa akan Rakiyatul Zayyanul Murrash bin Zainul. Take raunukan jikinta suka ɓace zubur, ta miƙe tsaye tana juyawa, ta fara magana cikin zallar ɓacin rai da fusata mai cike da niyyar ɗaukar fansa. Ya kai abbana, ka yi sani daga yau na bar duk wani bore da na yi maka a baya, na daina bijirewa akan umarninka, amma fa bisa sharaɗin zaka ba wa Nasir kariya tare da ahalinsa kamar yadda na kasance ina ba su. A cikin binciken da na yi na gano sarkin fararen aljanu Abdul Jalal bin Uwais, wato ya malam, yana bibiyar rayuwar Nasir da wata yarinyar da Nasir yake son aura. Haka kuma ina son ka ba su kariya, ni kuma ka ƙara mini ƙarfi wadda zan tare Abdul Jalal bin Uwais da yaƙi, wadda ni ce ma nake son ya zamo bawa a gare ni tamkar yadda nake bai wa Nasir kariya. Tana gama magana ya kwashe da dariya mai amo kafin ya turɓuna fuska inda ya nuna ta da yatsa ya ce, ya ke ɗiyata, ki sani cewa tun kina farko, wai ke ce tun farko kika yi kuskure na barin gadonki dan kawai dan kina son wani bil'adama wadda bai ma san da wanzuwarki a doron duniya ba. Na yadda da sharaɗinki, amma idan ke ma za ki yadda da nawa da sharaɗin, to shikenan, haƙiƙa zan taimaka domin kare lafiyar Nasir. Zaki aminta da sharaɗina? Ka faɗi sharaɗinka ya kai abbana, ina jinka. Cike da dakewa ya ce, za ki fita daga addininsa kuma za ki auri Murazzam matsayin mijinki. Sai da ta zub da hawaye ta ce, ya kai abbana, ka sani tun ranar da Nasir ya kamu da soyayyar Bilkisu, daga wannan ranar na ban kwana da soyayyarsa ta aure daga zuciyata, amma ko shakka babu zan ci gaba da kare ahalinsa daga kowace barazana, don haka na aminta da auren Murazzam. Ta bi wani lungu ta shige cikin ɗaki. Tun da ya dawo daga aiki bai ga magen nan ba, ya samu kansa da neman ta, amma kamar wasa sai gashi ya gaza ganinta, don haka ya fita waje ya duba, babu ita ba labarin ta. Ya koma ya fara shirin tafiya gida domin yana son ganin ibnarsa ne don tsara hidimar saukanta da za a yi a jibi. Ya fito bakin gate kenan ya hango magen nan ta diro daga wata katanga. Samun kansa ya da kashe motarsa ya fice kai tsaye, ya kamo ta ya sa ta a mota ya ɗauki hanya. Baki ɗaya lamarinki Hurera ya kai ni ƙarshen ƙarshe, don haka na samo miki islamiyan da zaki dinga zuwa da safe da rana har ma da daddare, ko zaki samu sauƙin lamari. Cewar Malam Ahmad kenan. A wannan karo Hurera bata Musa ba, sai ma jinjina kanta da tai. To abin nan ya ishe ta, ita ma da gaske take son aljanun nan su daina bata wahalar banza. Tunda ya yi arba da 'yar sarkin baƙaƙen aljanu, ya sake afkawa cikin wani yanayi na tashin hankali. Ya fi kowa sanin ta bata da imani, haka kuma ubanta shaiɗani ne, takadiri ne na ƙarshe. A shekarun baya ma da aka samu nasara a kansa, ya yi hijira zuwa daji ne inda babu wanda ya san inda yake. Tabbas bayyanarsa tashin hankali ne ga fararen aljanu. Ya zama wajibi ya sace Bilkisu ya kai ta masarautarsa ya gana mata azaba, ƙarshe ya kashe ta ya huta da takaici da ɓacin ran da ta sa shi na tsawon lokaci. To yaya kenan, me zai faru? Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Kai tsaye Islamiyya ya wuce gun Malam Sirajo. Bayan gaisuwa ya tambayi abin da ake buƙata ga kowane ɗalibi na mai sauka. Take ba da abin da ake buƙata ya bar makaranta. Kai tsaye ƙaninsa ne Ya ɗauka suka wuce kasuwa. Ya je ya siyo babban rago inda ya kai da kaji masu yawa, ya ba wa ƙaninsa ya kai gidan su Bilkisu. Gun kayan cefane da kayan lambu ya je ya sayayya mai yawan gaske, ya nufi shagon baban Bilkisu ya bashi tare da kuɗi, ya nufi inda yake ya ba da komai aka wuce da su gida. Kasancewar Inna Hurera ba lafiya a kwance take, yasa baban su Bilkisu kiran 'yan uwan nata, 'yan uwansa da nata, ya ce su yi aikin da ake tun da Hurera na kwance. Gida ya kacame da iyaye da abokan arziki, ana gyaran kayan miya da sauransu, sai ga rago da kayan lambu aka ce daga saurayin Bilkisu. Iyaye suka sa guda suna ta godiya da sa albarka. Bilkisu na zaune an kwance mata kai ana zana mata ƙunshi. Nasir ya shigo da sallama, ya gaishe da matan gida, ya je ɗakin Bilkisu wadda babu inda baya shiga a gidansu. Ya shiga ɗakin babansu. Gabaki ɗaya kunya ya kama ta, ta rasa yadda za ta yi, sai sunna kai take da murmushi. Ya shige ɗaki yana sakin murmushi, yadda ya ga gimbiyar tasa ya ji cewa ya fi kowa dace da mata a kaf zamanin nan. Da daman kanta kayanta ya kawo mata, sai kawai ya ce ta shirya zai turo ƙanwarsa ta raka ta kitso da ƙunshi. Don haka ya ciro kuɗin ƙunshi da kitso ya ajiye mata da kayan komai da 'yar wasiƙa, ya fice yana mai murmushi mai ƙayatarwa. Tana ta tunanin yanzu yadda za ta yi, gashi ya fito ya ajiye mata takarda ya fice, yana tunanin yau ina innarsu take. Ya ga ana ta abu cikin tsari da lumana ba tare da ta watsa gayyar ba. Idan kuwa haka ne, to bari dai yau ya yi amfani da damar nan ya tura ƙannensa gunta, shi kenan ya wuce gun. Malam Aminu ɗan Bahago ma ba a bar shi a baya ba, inda ya siyo kaji ya kai gidan su Bilkisu, ya sa aka soya domin kai wa Bilkisu gobe idan Allah ya kai mu zai bata a gun sauka. Baki ɗaya dai sun nutsu suna jiran abin da zai ce musu ne. Ya dubi Badi'atul Anzam ya ce, ina so gobe duk yadda za a yi ki tabbatar da kin shiga jikin Bilkisu, ki tabbatar da kin aikata abin da zai sa a tsane ta, a aibata ta a cikin taron nan. Ni kuma zan shiga jikin mahaifinta na sa shi ya wulaƙanta ta a wannan wajen. Ya nuna wani baƙin aljani ya ce, Saduku, kai kuma ka shiga jikin malamin nan nasu, ka tabbatar da ka nemo laifi mai girma da za ka ɗora mata wadda mutane za su yi tir da ita. Ya dubi su Shamuilu ya ce, ku kuma ku za ku shiga jikin sauran yaran gidansu, yaran gun ɗin. Idan Badi'atul Anzam ta shiga jikinta, ku nuna cewa ita ɗin mai ya ce. Cikin murmushin mugunta ya nuna Raihanatu ya ce, ke ce za ki je a siffar innanta Hurera, ki je gun ki bayyana yadda take wahalar da ke duk daren duniya, haka za ki. Ranar sauka. Abin da ya kasance ranar sauka kuwa a filin makaranta ya cika makil da mutane, yara da manya, kowa idan ka gani fuskarsa a washe. Cikin murna da farin ciki an ƙawata wajen da abubuwan burgewa, ɗalibai na karatu kafin cikar lokacin da za a fara gabatar da sauka. Bilkisu na ta sauri ta gama shiryawa ta nufi ɗauro alwala domin yin sallah don nuna godiyarta ga Allah da zuwan wannan rana mai muhimmanci a gare ta. Kawai ta ga jinin al'ada ya zo mata. Don haka ta ajiye buta ta kimtsa kanta ta nufi makaranta cikin farin ciki kamar za ta zuba ruwa a ƙasa a sha. Duk abin da ke faruwa a gaban Bariratul Anzam aka yi. Don haka ta kwashe da mahaukaciyar dariya mai ban tsoro ta tinkari Bilkisu da niyyar shiga jikinta, sai dai abin mamaki, tana zuwa dab da ita ta ga aljana Raqiyatul Zayyanul Murrash ta bangaje ta, sai da ta bugu da bango ta faɗi gefe tana jin zafi na tasowa daga inda hannun aljanan nan ya taɓa ta. Cikin fusata ta dubi inda aljanan nan ta yi mata hakan ɗin kuwa, amma ganin wace ce a tsaye a cikin mugun yanayi ya sa ta ta shiga cikin firgici mai tattare da tsoro. Ko da wasa ta san ba za ta iya karawa da Raqiyatul Zayyanul Murrash ba, domin ba ƙaramar hatsabibiya ba ce. Da sauri ta yi nufin cewa ficewa daga gun, amma hakan ya gagar samuwa domin wata sandan da ta nuna ta da ita wadda take take a gun ta ji baki ɗaya ba ta iya motsi. Wata mahaukaciyar dariya Raqiyatul Zayyanul Murrash ta yi kafin ta ɓace ita da Bariratul Anzam baki ɗaya. Abinda duk ake yi babu wadda Bilkisu ta gani balle wadda ta sani, domin kuwa duk abinda ake a masu zuwa gurin shirin saukarta hakan yake tafiya. To wannan takaitacce kenan. Kafin na rufe wannan babi mu je zuwa gaba kaɗan. Cikin daji suka bayyana da ganin Bariratul Anzam ta fara galabaita, don haka Ruqiyatul Zayyanul Murrash ta dube ta fuska ɗaure ta ce, gaya mini shirin ku akan Bilkisu da masoyinta a yau. Sanin wace ce take hannunta yasa ta bayyana mata duk tsarin su akan Bilkisu na yau. Dariya take ce da ita mai firgitarwa ta ce, na rantse da Allah ƙarya yake shugaban kun san.
San Bilkisu yake, domin da ba son ta yake ba da tuni ya gama da rufe babin rayuwanta a doron duniya. Ina so ki koma ki gaya masa ni Raqiyatul Zayyanul Murrash na ce a gaya masa na haramta soyayyarsa da bil'adama, wato Bilkisu, domin ita ɗin masoyiya ce ga ubangidana Nasir, wadda ni ce mai alhakin kula da rayuwarsa da na iyalinsa har ƙarshen rayuwarsu. Baki ɗaya sai da Bariratul Anzam ta samu kanta da shiga mamaki, domin ya malam ya tsani Bilkisu mafi munin tsana, to ta yaya ma za a yi ya so wadda ya tsana a rayuwarsa? Hakika da ba tun daga bakinki na ji wannan batu ba, to tabbas ƙarya ce zan yi amfani da ita a haka, amma ki min alfarman tafiya zuwa gunsa na gaya masa saƙonki. Dariya ta yi ta fashe da shi kafin ta nuna ta da sandar nan ta ɓace. Dariyarta na amsa kowa a dajin. Duk abin da ke tafiya yadda aka tsara yana tafiya. Yara na ta karatun Ƙur'ani mai girma. Bilkisu suka shigo cikin shigar dogayen riguna da manyan hijabai. Daga gefe guda ya malam a tsaye, daga can gefe banda Bilkisu babu abin da yake kallo. Inda ya samu kansa da tuno ranar haɗuwarsu ta farko da ita, a hankali ya fara tuno da wasu abubuwan da suka faru a baya. Murmushi ne ya suɓuce masa lokacin da ya tuno da yadda take tsorata idan ta ga abin tsoro, ga tsoron masifa, amma nacin ganin ƙwaƙwaf ne da ita. Duk sanda ta ji motsi sai ta ga me ke motsi, amma kuma hanji a birkice. Wasu kyawawan mutane suka shigo wajen, sai kamshin turaren miski suke, suna gaisawa da malamai tare da sauran ɗalibai. A haka suke zamori suka zauna. Dakarun da ya malam ya turo ne suka samu kansu da firgita ganin waɗannan mutane, wadda kallo guda suka yi musu suka fahimci hadiman masarautar su Raqiyatul Zayyanul Murrash ne. Take suka fara neman hanyar guduwa, domin sun fi kowa sanin artabinsu na ƙarshe da suka yi da su. Sai dai kuma suna mamakin yadda aka yi suka zo wannan gun bayan babu sauran jiƙaƙƙiyar adawa tsakaninsu. Bilkisu na zaune inda aka ba su wajen zama ta fara jin tsigar jikinta na tashi, kanta na neman ciwo, ta yi ƙasa da kanta tana kiran sunan Allah. Ya malam abin da ake yana lura da ita, ya lula cikin tunanin yadda suka yi taro, yadda suka yi ta karo da Bilkisu, sai ya samu kansa da barin wajen ya koma fadar sai zauna yana jin tausayinta a cikin ƙasan zuciyarsa. Bariratul Anzam na gefen Bilkisu tana hura mata iska mai sanyi daga bakinta, wadda ita ce ke sa Bilkisu a mawuyacin hali. Aka kira sunan Bilkisu gaban taro inda ta je ta yi karatu yadda suka tsara tun farko. Ita ce za ta fara karatun Ƙur'ani na Suratul Maryam. Ana kiran sunanta amma ta gaza miƙewa daga inda take, sai kirma take, to sanyi take ji. Daidai lokacin da Mejo Nasir ya shigo gun, ya ji ana ambaton sunan masoyiyarsa, ya san tana gun, to me ya hana ta fitowa? Baza idanu yake ko zai hango ta a cikin masu sauka, bai ganta ba. Shema'u Yahaya ce ta taɓa ta. "Bilkisu, lafiya? Ana kiran ki kina ji kin kasa motsi, kin yi ƙasa da kai kina ta kirma." Duk dokin nan da take yi a nan dai abin ya tsaya. Kuka Bilkisu ta fashe da shi. "Shema'u, babu ban da lafiya, sanyi nake ji bakina." Tana gama magana haƙoranta na karkarwa. A lokacin ya hango ta, bai jira komai ba ya nufi gun ɗin inda da ke akwai 'yan hizban da suke hana zuwa gun ɗin, amma ko kallonsa ba su yi ba. Hakan ya ratsa ta maza ya isa inda take, wadda daidai da inda nake cewa alhamdulillah. Mu je zuwa littafi na gaba, A Tare Suke. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, sai mun haɗu.